Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da shugabancin ADC na David Mark. A wani hukunci na bai ɗaya da ta yanke a ranar Alhamis, kwamitin alƙalai biyar ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Mohammed Lawan Garba ya ce umarnin da kotun ɗaukaka ƙara ta bayar bai zama dole ba. Kotun Ƙolin ta ci gaba da cewa an shigar da ƙarar ne kan hukunce-hukuncen shari'a akan wani umarni na gayyato ɓangarorin da za su nuna hujja ba tare da fara samun izinin kotun ɗaukaka ƙara ba. Idan za a iya tunawa, a ranar 1 ga watan Yulin shekarar 2025, jam'iyyar ADC ta sanar da Sanata David Mark a matsayin shugabanta, tare da Rauf Aregbesola a matsayin sakatare da Bolaji Abdullahi a matsayin sakataren yaɗa labarai. Sai dai tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na shiyyar Arewa maso Gabas, Nafi'u Bala, ya ƙalubalanci wannan mataki a kotu. Yana mai cewa tsohon shugaban jam'iyyar Ralph Nwosu ya saɓa wa dokoki da tsare-tsaren ADC. Tun bayan shigar da ƙarar da Nafi'u Bala ya yi, David Mark da sauran shugabannin jam'iyyar ADC sun bayyana cewa kotu ba ta da hurumin yin hukunci a kan lamarin, domin a cewar su matsala ce ta cikin gida. Sai dai a ranar 12 ga watan Maris ɗin shekarar 2026, kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da ƙarar da Mark ya shigar, tare da bayyana cewa bai bi ƙa'ida ba wajen shigar da ƙarar, kasancewar bai nemi izinin da ya dace ba. Daga bisani INEC ta cire sunayen Mark da Aregbesola daga jerin shugabannin ADC, tana mai cewa bata amince da tsarin shugabancin da ake bi ba, yayin da wata kotun tarayya ta kuma daƙile wasu matakai na kwamitin riƙo na jam'iyyar. Abdulsamad Ishaq, Explorer Hausa.